Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar kullum, shirin zamantakewar ma'aurata shirin wanda yake shiga lungu da saƙo na gidan aure, ya ɗauko matsaloli da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance su. Yau ma kamar kullum muna tare da Sheikh Malam Aliyu Shehu Usman, wanda za mu tattauna da shi kamar yadda muka yi a makon da ya gabata idan insha Allah. A makon da ya gabata mun tattauna akan hanyoyin da ya kamata mutum ya bi domin samun soyayya tsakanin shi da abokin rayuwar shi a gidan aure, wanda makon nan kuma insha Allah za mu ji ababen da mutum ya kamata ya yi domin koyi daga ababen koyi ga ma'aurata daga rayuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin gidajen aure. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So malam, wace hanya ya kamata a ce ma'aurata sun bi domin koyi da rayuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane yadda yake rayuwar shi a cikin gidan shi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To, alhamdulillah, lalle haƙiƙa shi aure, wani ɗan tambihi da nake so in fara yi shine ƙa'ida kullum dai daman magana da muke yi akan soyayya muke ta yi daman. Soyayya, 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 soyayya. Wanda shine daman bigire na farko wanda yake tabbatar da aure ya zauna lafiya. Kamar yadda malamai kullum suke yawan gaya mana shine asalin yadda tsarin abun yake, an tuhibbu ko kuma an tuhibba wa tuhabba, shine ya zama kai kana so kuma ana son ka. Wannan shine abu na farko da ake so in dai misali aure ana so a ɗora shi akan tsari mai kyau. Sannan kuma idan ya zama kai kana so ba a son ka, to wannan duk matsala ce. Ba lalle ko da an ɗauko wani abu wanda yake sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake a gidan shi ba, to ba lalle ko da an ɗauko shi ya tasiri ba. Saboda ita zuciya Allah ya riga ya gina ta akan duk wani abu wanda take so. In dai misali za ta yi rayuwa da shi, to ta fi kyautata mashi sama da wanda ba ta so. To shi yasa a ko da yaushe kullum muke magana akan matakin farko ya zama a ce ma'aurata suna son junansu aka yi aure. Ina jin za mu iya tuna akwai hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ba mu labari, Khansa ‘yar Khidam ta kasance an mata aure, mahaifinta ya mata aure, ta auri wanda ba ta so. To amma sakamakon rashin son shi da take yi, ta je wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai ƙara, kuma ƙarshe Manzon Allah ya raba wannan auren. Kenan daga nan za mu gane shi aure ana yin shi ne da wanda kake so kuma yake son ka. Wannan shine mataki na farko da yake sa aure ya zama an same shi ya zama nagartacce da soyayya da ƙaunar juna. Sannan kuma kamar yadda muka sani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine abin koyi gare mu a cikin dukkan rayuwarmu. To Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin abokan shi, yana zaune cikin sahabbansa. An samu wata baiwa Allah ta zo take cewa, "Ya Rasulullah, ni na baka kaina." Abin nufi ta ba shi kanta ya aure ta in yana son ta. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Wannan ya nuna alama kenan maybe ko bata gama yi mashi ba, ko kuma dai ya duba wani abu wanda yake na maslaha a cikin rayuwa. Sai ya shiru. Wani daga cikin sahabbai yake cewa, "To ya Rasulullah, in kai baka so mu muna so a ba mu." Ƙarshe ya ce to je ya kawo sadakinta. Wannan kuma yana ƙara nuna mana kenan ƙa'ida dai shi aure ana gina shi ne akan wanda kake so. Ta iya yiwuwa ya zama bayan hali, bayan an duba nagarta ta hali, to kuma a duba wani abu ba laifi ba ne ba kamar yadda muka sani. To shi yasa asalin ita soyayya abu na farko ta samo asali ne daga Ubangiji. Wato Ubangiji ya gaya mana a cikin Suratul Baqara aya ta 30, Yake cewa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To tun daga nan soyayya ta fara samu asali. Wato Ubangiji ya halicce mu ne dan yana son mu. Duk da dai ita soyayya tana da bambanci kala kala. Akwai soyayya irin ta tsakanin mata da miji, ta ɗa da mahaifi, tsakanin Ubangiji da bayinsa. To daga nan dai asalin soyayya daga nan ma ta samu asali. Allah yana son mu, shi yasa ya halicce mu don kuma mu bauta mashi. To shi yasa abu na farko kenan a ciki da za mu fara duba shine ita soyayya ta samo asali ne daga Ubangiji. To bayan Ubangiji ya halicce mu kuma, to kuma sai ya zama sai ya ɗora mana Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama shine mutum wanda ya zama mafi alkhairi da mai koyi a cikin rayuwarmu. Cikin Suratul Ahzab aya ta 21 Ubangiji yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allaha kathira. Kunga daga nan aka nuna mana kenan duk wani abun koyi, in dai za mu yi koyi kuma muna so mu samu alkhairi a cikin rayuwarmu, to duk wani abun koyi mai kyau, in dai kana fatan za ka koma salin alin wajen Ubangiji da alkhairai, to sai ka yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi yasa Manzon Allah kuma kamar yanda aka tabbatar babu kuma wani mutum wanda ya fi kowa iya kulawa da mutane kamar shi a cikin halittar Ubangiji gaba ɗaya. To shi yasa duk wani abun koyi in dai so ake a ɗora soyayya akan bigire wanda take mai kyau, to dole abun koyi yana wajen shi. Da ba tare da mun ɓata lokaci ba, abubuwa ne kaman guda uku zuwa huɗu ya kamata kawai mu ɗauka a dangane da abubuwan da suke janyo soyayya tsakanin ma'aurata, a samu ingantacciyar zamantakewa, a samu kuma wannan soyayya ɗin. Abu na farko shine ita kanta soyayya ɗin. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda muka sani ya kasance sabida tsananin soyayya da kuma soyayya mai girma da yake wa iyalan shi, ya kasance ko masallaci zai fita to yana iya sumbatan matar shi domin nuna mata ƙauna, wanda wannan kuma ya ƙaranci a yau. Ai cikin ma mutanenmu, bare ma mu Hausawa, akwai wanda ma bai ma san da yake sumbatan ba ma, bare ma har ya ce yana yi wa matar shi. To gashi kuma Manzon Allah yana yi. To kenan mu da muke ganin kamar ma in muka yi wata al'ada ce kamar wadda muka aro a wajen Turawan yamma, kun ga addini ne da ba mu fahimta ba kenan. Saboda haka in dai an fahimci addini, to akwai abubuwa da yawa waɗanda Manzon Allah shi ne ma ya fara yi, sannan su kansu Turawan yamma har suka ɗauka. Amma mu kuma muke gani kamar a yanzu su ai in muka yi kamar mun kwaikwaye su ne, ko kuma al'ada ce ta ma ɓata tarbiyya. Saboda haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi yasa duk sanda yana tare da iyalin shi, to baya bari ya zauna gefen su. A tare suke, jikinsu yana haɗuwa da juna, wanda wannan shi ma ya ƙaranci a yau. Bari ma idan an fara samun ɗa ɗaya biyu, shikenan mutum gani yake ai rashin ma tarbiyya ne ɗan shi ya gan shi ya jingina jikin matar shi. Matar shi ce fa, amma gani yake ai ina, ai shikenan kuma komai sai dai a yi shi nesa nesa. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi wanda Muslim ya zo a cikin Sahihi Muslim, Anas ɗan Malik yake cewa ma ra'aitu ahadan arhama bil iyali min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ban taɓa ganin wani mutum ba a cikin dai halittun Allah cikin mutane, ban taɓa ganin wani mutum wanda yake mai tausayi, mai nuna kulawa kamar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen iyalin shi ba. Kun kenan tausayawa ita ma tana janyo mutum ya zama ya samu soyayya iyalin shi. Ya zama miji yana tausayawa matarsa, ita ma matar tana tausayawa mijin nata ta fuskar yanayin samun shi. Ya kamata ta yi la'akari, to yanayin samun mijina a wata baya wuce kaza. To ni kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari dukkan buƙatuna da zan isan mishi kar su wuce kaza. Shi ma wannan in ya ga tana da wannan tsarin, wallahi sai ya ƙara jin ƙaunarta a cikin ranshi. Sabida ita Allah ya riga ya tsara duk wanda yake tausaya ma sai ka ji a ranka yana da wani matsayi mai girma. Ai shi yasa a cikin Suratul Rum Ubangiji ya ce mana Waja'ala bainakum mawadda wa rahma. Ya sanya muku ƙauna ko kuma soyayya da kuma tausayin juna. In dai akwai soyayya, to wallahi sai an samu tausayin juna. In dai ya zama mace tana son miji tsakani da Allah, kuma irin soyayyar da Allah da manzon shi suka ce a yi, to tabbas sai ta ji tana tausaya mishi. Ba za ta dinga kawo mishi buƙatu da yawa waɗanda suka wuce aljihun shi ba. Haka shi ma in dai yana son ta, akwai wasu abubuwan wanda ko da ya yi zai duba ya ga to ai tana so na, ni ma kuma ina son ta. Wannan dalilin zai sa sai ya dinga yin kawaici, ya dinga ƙoƙari yana faranta mata rai. Saboda haka tausaya wa juna yana ƙara ƙarfin soyayya tsakanin masoya in suka yi aure. Sannan kuma za mu ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wani lokacin, duk da dai hadisan da suka zo irin za a ce Manzon Allah yana wasa da matan shi, ko kuma misali in suna cin abinci wani lokacin shi ba abincin yake ci bare in nama ne, sai ya zauna shi da Nana Aisha. Ita sai ta ci abinci, ta cire naman, ta ciro ƙashin ta ajiye, shi kuma sai ya ɗauka ya sa a bakin shi ya ci don nuna ƙauna. Ta iya yiwuwa sai mu ga to ai kamar mafi yawanci hadisan da suke nuna soyayya ga Manzon Allah sun fi zuwa da tare da Nana Aisha yake yi. Ƙila wasu matan ma sai ɗan kishi ya ɗan shiga su ce to ko shi kamar ya ɗan nuna ya fi son Nana Aisha. Ba haka ba ne ba kuma. Wato Nana Aisha, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, ya aure ta ne tana da shekara 6 a duniya. Ta zauna a gidan iyayenta sai da ta ƙara shekara 2 ko 3, ta kai shekara 9 kenan a Madina, sannan ya tare da ita. To in dai har za a ce an auri ɗan shekara 9, dole yana buƙatar kulawa 100% sama da wanda ya zama ya mallaki hankalin kanshi, ƙila ya kai shekara 40 ko 50 ko abin da ya kama da haka. To sai ya zama kuma gaba ɗaya zaman da ta yi da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 9 kawai ta yi. Gaba ɗaya Nana Aisha ta rasu, Manzon Allah kai ya rasu tana da shekara 20, tana da shekara 18 kai nake so in ce, gaba ɗaya a duniya. Ga kenan ko a yau ne yarinya wadda ta zama ka aure ta tana da wannan ƙananan shekarun tana buƙatar kulawa sama da in kana da wata wadda ta kai shekara 30. To wannan yana daga cikin dalilin da ya sa za mu ga mafi yawanci hadisai suna zuwa suna nuna ai Manzon Allah yana nuna kulawa da Nana Aisha 100%. Duka sauran matan ma yana nunawa.
So bari mu ɗan karɓi saƙon talla. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Sheikh Malam Aliyu, kuma muke tattauna akan yadda rayuwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama take kasancewa domin abin koyi ga mutane, musamman ma'auratan mu a halin yanzu. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa Zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. To muna magana akan yanayin yadda rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take kasancewa domin koyi ga ababe inda kake ka mana misali, ka ba mu misali na biyu, yanzu za mu so mu ji na uku.
Assalamu alaikum. To sai kuma abu na gaba, tunda dai mun ɗan yi dai bayani a taƙaice akan soyayya ɗin, sannan kuma da yanayin tausayi da ake samu, wanda kuma soyayya ita take kawo tausayi ɗin kamar yadda muka faɗa. To sai kuma abu na biyu, tsoron Allah. Wato tsoron Allah shine yake sa sai ya zama ma'aurata sun zama masu gaskiya a tsakaninsu. Idan kuma ma'aurata suka zama masu gaskiya a tsakaninsu, to shine yake ba su dama sai su zama masu manufa. In kuma suka zama masu manufa, to shine za su zama duk wani abu wanda za su yi, za su ɗauke shi ne akan tsarin yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana yi. Tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani ya fi kowa tsoron Allah. Tunda ya fi kowa tsoron Allah, to ya fi kowa gaskiya kenan. Tunda kuma ya fi kowa gaskiya, to dole ne sai ya fi kowa manufa. Wato kamar yadda muka sani, ita manufa aure shine dama ma'aurata su ɗauka cewa ibada ce suke yi. Bisa kamar yadda muka faɗa muka ce in ya zama ka gane ibada ce kake, to wannan ibadar ita ce take sa sai ya zama ka yi haƙuri, ka yi kawaici akan dukkan wasu abubuwa wanda za su iya taso ma a cikin wannan ibada ɗin. To Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance yana gudanar da rayuwar shi a ko da yaushe, a kullum cikin ganin ya ga yaya zai yi kyautata wa iyalin shi. Sabida haka wannan abu ne wanda yake wajibi ga dukkan ma'aurata. In dai da gaske so suke ya zama sun zama masu manufa a cikin aure, to sai sun zama masu tsoron Allah. In dai sun zama masu tsoron Allah, to wannan tsoron Allah yana taimakawa su ƙara son junansu, kuma yana ƙara ba su dama sai ya zama suna tausayawa junansu kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma zai zama duk abin da za su yi, za su yi cikin adalci, an yi za a yi gaskiya ɗin kenan, kamar yadda Manzon Allah ya kasance yana yi. Manzon Allah kamar yadda muka sani, sabida gaskiyar shi, shi yasa har ake samun wasu matan suna zuwa suna cewa ai suna ƙaunar shi, ko kuma su a fili su fito su gaya mashi, ko kuma su turo wasu. Wannan duk sabida gaskiya ne. To a yau gaskiya kuma ta yi kaɗan a cikin zamantakewar auratayyar mu. Namiji yana iya zama musulmi ya zauna da matar shi, amma duk wani abu wanda zai mata ba gaskiya a ciki. Maganar shi, duk da dai wani lokacin don neman maslaha wasu malaman sun ba da halasci na namiji zai ɗan iya ɗan gyara 'yan magana dai, ba dai ya zama ƙarya zuriyan ba, ya ɗan gyara 'yan magana dai don a samu maslaha in ya san yanayin matar shi. To amma dai Manzon Allah ya kasance shi ko da yaushe cikin gaskiya yake. To in kuwa ɗan adam ya zama yana da gaskiya, yana ƙara kwarjini, sannan kuma Allah yana ƙara sa soyayya da ƙauna a tsakanin su waɗannan masoya ɗin. Saboda haka akwai buƙatar ma'aurata su zama masu tsoron Allah, masu gaskiya, masu manufa. In ya zama suna da manufa, to za su tafi akan layi ɗaya. Zai zama duk wani abu wanda za su yi, za su dinga yin shi ne da fahimtar juna. In zama ya yi zama tsakanin ma'aurata, ya zama akwai wannan gaskiya ɗin, wallahi wani lokacin ko tari ɗaya daga ciki ɗaya zai iya fahimtar me yake nufi. To amma in ba tsoron Allah, daman ba manufar ba ma ɗaya ba ce ba, to shine sai a ta samun matsaloli. Wannan yana kan tashi manufar daban, wannan ma yana kan tashi manufar daban. Shi yasa wasu daga cikin masana suka ayyana ita kanta manufa ɗin ta aure tana da nau'i kala biyu. Akwai asliya, akwai kuma taba'iyya ko kuma tabi'iyya. Asliya ita ce daman can kowa Allah ya riga ya ƙaddara ɗan adam zai zo duniya, amma kuma ta silar aure. In dai ba wai wani akasi aka samu ba, ba haka aka so ba kuma. In dai akan tsarin yadda ake so ne, to ɗan adam daman ta hanyar aure ake so a same shi.
Tabi'iyya kuma ita ce wadda take sa bawa ya zama yana son ya aure ba don komai ba, don ya kare mutuncin kanshi, don ya samu ƙauna tsakanin shi da wadda ya aura ɗin, don ya samu soyayya, don ya zama misali abinci ba sai ya ji yana ta bin masu shayi ko kuma masu talla abinci akan hanya ba. To kun ga kenan waɗannan nau'ika guda biyu su ma wani abu ne wanda yake ƙara wa zamantakewa, inda a ce ma'aurata za su fahimce su, to zai sa su ƙara samun natsuwa da juna kuma su ƙara ƙaunar junansu. Wannan kenan. Sai kuma amana. Abu na gaba kenan, amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa amana a cikin mutane. Wannan yana daga cikin dalili ma da yasa mutanen Madina ko kuma mutanen Makka suka sa mashi da suna, suke ce mashi Amin, amintacce, sabida amanar shi. To amana kuma a yau ta yi mana ƙaranci a cikin al'umma. Sabida amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne har ya sa Nana Khadijatul Kubra, lokacin da ta haɗa shi da bawanta a Maisarata sunan shi ko in ban manta ba, suka je fatauci na kasuwanci. Bayan sun dawo yake yi mata bayani akan irin aminci da manzon Allah yake da shi, da irin amanar shi, da kuma irin yanda yake kulawa da dukiyar da aka bashi amana. Ya sa da ya mata wannan bayanin ta tabbatar da in dai manzon Allah ya kuskure mata, to ta yi asarar namijin da ba za ta samu ba. Kuma dama ita ma ta yi mu'amala da shi. Wannan dalilin ne yasa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta nuna tana ƙaunar shi, kuma Allah ya sa har shi ma ya amince, kuma suka zauna zaman mutunta juna, zaman taimakawa juna. Kun ga yana son ta, da ta yi mashi magana ta ce tana ƙaunar shi, tana so ta yi rayuwa da shi, shi ma ya ga kuma ta mashi a yanayin tarbiyyarta, a yanayin mu'amalarta, a yanayin mutuncinta a cikin al'umma, sai ya aure ta. Wannan sai ya sa suka zama ko da yaushe cikin ƙaunar junansu. Ina jin za mu iya, akwai hadisai da yawa wanda suke nuna Nana Aisha ba duk da bata samu Nana Khadija ba a cikin gidan manzon Allah lokacin Nana Khadija ta rasu, amma tana nuna kishi da ita sabida yanda ta ga manzon Allah ko da cikin ƙawayen Nana Khadija in ya gani mutunta su da yake da nuna ƙauna da yake gare su, sai ya janyo har duk da ta rasun amma tana kishi da ita, ita Nana Aisha. Wannan ba komai ba ne ba sabida ƙauna, yanayin da ta nuna kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a kowane gidan aure in dai so suke su zama sun samu jin daɗin zamantakewarsu da ƙaunar juna da soyayya, to akwai buƙata a samu amana. Akwai mijin da in dai har matar shi ta ba shi amana, misali ta ce ga kuɗi na don Allah siyo min abu kaza, wallahi ba zai iya siyo wannan abun ba gaba ɗaya. Kuɗinta ne ba nashi ba, asali ƙa'ida shi zai siya, amma in dai kuɗinta zai bi ta hannunsa, to wallahi ba zai taɓa yiwuwa ya yi abin da ake buƙata da wannan kuɗin 100% ba ya mata ya kawo mata. Kuma ya san ƙaruwar shi ce, rage mishi aiki aka yi. Wannan fa mazan su ne ma suka fi yawa a cikin maza wanda suke da irin wannan halayya ta rashin amana ga matansu. Haka su ma matan wani lokacin sai ka ga miji ya ba da kuɗi domin a yi wani abu, amma babu amana. Ba wai tana rage kuɗin ba ne ba don wata rana in buƙata ta zo, don ta yi wani abu wanda mai bibiya ma da muhimmanci a cikin zamantakewarsu. To kun ga a yau a rayuwarmu da muke yi a yau, in dai so muke mu samu soyayya, to sai mun zama masu amana a tsakaninmu, sai mun zama masu amana a tsakanin zamantakewarmu. Wannan shine zai taimaka mana 100% wajen mu zauna lafiya kuma mu samu soyayyar junanmu. Sai kuma abu wanda zai zama kamar ko na ƙarshe, kulawa. In dai har za mu ɗauki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwar shi, to gaskiya duk duniya babu wata halitta, babu wani a cikin halittu da ya kai manzon Allah iya kulawa da iyalin shi. Sabida kyakkyawar kulawa da yake ga iyalin shi, shi yasa ya zama duk da mun sani manzon Allah yana da mata tara da ya zauna da su ya rayuwa da su. To amma kamar yadda muka sani, kowace wasu gidansu ɗaya amma kowace ɓangaren ta daban. Wasu kuma gidansu ma ba ma a layin da asalin gidan shi yake ba, sai ya zagaya baya yake zuwa gidansu. To ya zama saboda kulawa kullum da safe Sai ya tashi ya je gidan kowace ƴa mace daga cikin matan shi, sai ya je ya gaishe ta, sun gaisa, yana zuwa za su riƙe juna, zai gaishe ta ya fatan kin tashi lafiya. Duk wani abu wanda yake na rashin jin daɗi yana ji a fuskar shi zai nuna, saboda nuna kulawa. Wanda a yau irin wannan abin ya yi ƙaranci a cikin al'umma. Namiji wani lokacin zai iya zuwa gida ma ya zo ya tarar da matarshi cikin wani irin yanayi, amma yana shigowa, me yake damunki? Ta ce kaza, amma ba zai taɓa nuna ya damu da abin ba. To wannan yana daga cikin abin da yake kashe zamantakewa ko kuma yake kashe ƙauna. Amma inda za mu ɗauka yanda Manzon Allah yake, Manzon Allah idan ya zo gida ya tarar da matar shi tana cikin wani irin yanayi, to nuna mata yake ma ya ma fi ta damuwa a cikin wannan yanayin da take ciki sama da ita yanda ta damu ɗin. Wannan kuwa shine kulawa. Duk wani abu wanda ya same ta, ka ji a ranka kaman kai ya samu, kamar yadda Manzon Allah yake yi ga matayen shi. Babu wata mace guda ɗaya da ta yi rayuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ji ai ita ta yi da na sanin haɗuwa da shi, babu. Shi yasa wannan yana daga cikin dalili da yasa Nana Sauda har ta sarayar da kwananta ma ga Nana Aisha. Duk da wasu malaman suna ganin kamar wani dalili ne ta yi wani laifi ne ko kuma dai wani dalili yasa ta ga Manzon Allah ya ɗan ja baya da ita kaɗan. Take cewa to maimakon mu rabu, gwara in sarayar da kwanana ga Nana Aisha, tunda na ga ita ce ƙarama kuma ita ce ta fi buƙatar kulawa. Ya zama ta ba wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wannan kwanakin nata ya dinga yi wa Nana Aisha. Sabida me? Sabida fa kulawar da ta san yana yi mata 100% ne, take ganin in dai har ta rabu da shi to ta samu matsala kuma ba za ta taɓa samun wanda zai kula da ita 100% kamar shi ba. Wannan sai ya janyo ya sa ta ce ita ta sarai kawai za ta ci gaba da zama da shi don kyautatawa gare ta da yake yi. Shi yasa to kullum Manzon Allah sai ya je gidan matayen shi kuma ya nuna musu ƙauna, ya sumbace su, ya zauna jikinsu, ya yi wasa da su, an yi dariya, an yi raha. A yau duk irin wannan mafi yawanci kashi 90 cikin 100 na mazanmu a yau da matan duk ba a yi. Wanda rashin kulawa ta yi ƙaranci da yawa. Wanda ina ganin inda za mu ɗauki irin wannan tsarin, to in sha Allahu, in Allah ya yarda, Allah zai kawo mana sauƙi a cikin mace-macen aurenmu da muke samu, sannan kuma Allah zai ƙara mana ƙaunar junanmu. A ce abu ya samu ɗan uwanka, ya ga ka nuna ka ma fi shi damuwa, ai ko dole ko namiji ne ɗan uwanka ka nuna wannan, to sai ya ji ya ƙara ƙaunarka. Bare kuma ƴa mace da Allah ya sa take da rauni, wanda daman tana buƙatar wannan kulawa ɗin. Kamar yadda muka sani su mata daman ƙa'ida kulawa suka fi so, tunda su maza girma suka fi so ga ƴa mace. Shi kuma namiji ya fahimci ita ƴa mace ita kuma kulawa take so. In dai Allah ya sa aka samu wannan kulawa ɗin, to ƙauna juna tana ƙara yaɗuwa kuma tana ƙara yawa, sai abin ya zama har ƴaƴansu ya shafa sabida kulawa ga juna. Allah ya sa mu dace.
So masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na zamantakewar ma'aurata wanda muka tattauna da Sheikh Aliyu Shehu Usman. Mun tattauna kuma game da yadda za a yi koyi ga rayuwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama da matayensu yadda suka gudanar. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da muka saurara kuma sa za mu gyara kurakuranmu. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku turo da saƙo ko bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. A madadin jagora kuma mallakin Mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Yahaya Bala Fage, sai da na gabatar, Amina Muhammad Ruswa, nake cewa mu kasance lafiya.
Mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin.